A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da isa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗi wasu manya-manyan kalamai game da zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Duba da cewa a makon da ya gabata an sulhunta tsakanin manya-manyan 'yan ta'addan arewacin Najeriya da kuma 'yan siyasar arewacin Najeriya. Sai dai wasu da yawa sun tabbatar da cewa fa wannan abu da aka yi an san da cewa wata makarkashiyar ce, domin babu ta yadda za a ce wai an yi sulhu da 'yan ta'adda da kuma gwamnatin Najeriya. Domin an tabbatar da cewa daman tun farko ai akwai ta yadda za su yi su magance matsalar, amma kuma matsalar ta ki magantuwa. Duba da cewa a yanzu jam'iyyar APC tana cikin tsaka mai wuya, hakan ne yasa a yanzu dukkan wani abu da jam'iyyar APC za ta yi wajen ganin cewa ta magance matsalolin da take fuskanta a yanzu fa za ta yi. Idan ba ku manta ba, a makonnan da suka gabata babu irin masifin da wasu mutanen ƙauyuka da ba su yi gaba duba da mummunan halin da suke ciki, inda muka zazzanta da wasu 'yan ƙauyukan inda suka ba mu ba'asi daban-daban. Wannan gidan jarida namu na DM Hausa TV ya dage wajen ganin cewa ya tona asirin dukkanin wasu marasa gaskiya, musamman ma a game da manya-manyan 'yan siyasar Najeriya, duba da waɗanda ba sa ƙauna Allah kuma ba sa tsoron Allah, bugu da ƙari ba sa so su yi aiki da aikin addini. Da haka bari mu kunna muku wani cikakken bidiyo duba da shirar da muka yi da wasu mutanen ƙauyukan.
Da ya sa na shiga shirin zanga-zanga. Akwai rana ɗaya da na tafi gona, na je na ga mutane suna zuban mana da itatuwa da mangoro da kashu dukkan da muka dasa a wurin ne muna samu ba 'ya'yanmu suna ci abinci. 'Ya'yanmu da sun gama makaranta digiri suna na gida, ba su samu aiki ba. Wanda muna samu mu dan samu a gona mu je muna biya musu makaranta. Duka na tafi gona an share gonan na, na tambaye su wa ya tura ku a wannan gona, kun zo kuna yi mana aiki nan? Sun ce mini wai Sarkin Kefi da Sarkin Bagaji sun tura su. Yanzu suka ce min Sarkin Kefi ya tura su a gona, Sarkin Bagaji ya tura su a gona, wai gonan shi ne. Yanzu su mutane biyu suna koko a gona a wurin mu, ba mu san yanzu gonan na na waye ne. Kakane mu, kakanen kakane, mun tashi an haife ni a garin nan, na yi aure a garin nan. Mun tashi mun same kakanninmu suna aiki. Haka mu ma mun tashi muna aiki a inda kakanninmu suka bari. Yanzu sun dawo suna rurrushe mana abinci, sun rurrushe mana doya, suna yaranmu sun tafi gona ana hana su kar su shiga gona. To yanzu na tambaye su, kuna hana yaranmu kar su tafi gona, kuna so yaranmu su zama Boko Haram ko kuwa su zama barayi ko kuwa su je hanya su je su tsaya su riƙe bindiga? Shine idan suka yi muku haka yayi daidai? Yanzu yaranmu sun shiga hanya suna sata, za ku je ku kama su ku ce wai su yi sata, a je a kulle su a yi musu hukunci. Maimakon sakamakon ga abin da suna yi su rufa ma kansu asiri, kun hana su yanzu wai kar su yi shi. Yanzu yaya za su fara? Wanda sun gama digiri ma yanzu ga suna gida ba aiki, wanda suna aiki din ma ba a biya su. Yanzu gonan da muna lallaba mu samu mu ci abinci a inda matsayina da ina tsaye a nan, ni ba mai gida na ya rasu ya fi shekara 10. Yaran da suna karkashi na da ina ciyar da su a gonan ne muna je mu ci abinci. Yanzu an kore mu, yara na zan yi yaya da su? Ba aikin gwamnati muke yi da su ba, gonan ne muna yi mu samu mu ci. Yanzu gaba ɗaya an ce kar su yi gonan ba, yaya za mu yi yanzu? Ina so gwamnati su zo su taimake mu duba abun da ake yi mana a gonakinmu da doyanmu da rogonmu da ake rurrushe mana a gona. Ina roko gwamnanmu na Nasarawa State, AA Sule, ya zo ya duba irin abubuwan da ake yi mana a gona da abincin da ake rushe mana a Kaibon Mada. Muna so a zo a duba abun da zanga-zanga da mutane suna yi mana a gona.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiki na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira. Ina waɗanda dama ta lokaci bata ba su dama don halartar majalisin karatu ba, kuma da wannan ilimi ne ake dacewa da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu dama ta samu. Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency, nake gabatar muku da Al-Fauzan Online Islamiyya. A Alfauzan Online Islamiyya School ana koyar da karatun Alkur'ani mai girma tare da ingantaccen tartili game da tajwidi, sannan kuma ana koyar da tarjamar Alkur'ani tun daga Bakara hannasi, wanda wannan ƙwararrun malamai ne suke koyarwa, wanda na tabbata idan ka sa ɗanka ba za ka ji kunya ba. A ɓangaren ilimin hadisi ma sukan fara wa ɗaliban su tun da kan arba'un hadith, sannan su koyar da su Umdatul Ahkam har su tuƙe kan Bulugul Maram.
Kamar yadda a ɓangaren ilimin tauhidi ma, makarantar ta Al-Fauzan Online Islamiyya tana koyar da littafin Usulus Salasa, Qawaidul Arba, har zuwa kan Sitatu Usulul Azima. Haka nan a ɓangaren fikihu, makarantar ta Al-Fauzan Online Islamiyya tana koyar da littattafan da suka hada da Akhdari da Ishmawi da Izziya har zuwa kan Risala ga maza da mata. Idan ma kuna buƙatar koyon haɗawa da tayar da baƙaƙen Larabci, wato huruful hija'iyya, bi ma'ana tun daga farko har karanta shi da ma koyon shi kan harshen Larabcin da fassarar sa, duka makarantar Alfauzan Online Islamiyya tana da ƙwararrun malamai a wannan fanni. Akwai kuma ɓangaren koyar da addu'o'i kamar Hisnu Muslim da Sahihu Du'a da addu'a min kutubi sunna. Bugu da ƙari, akwai ɓangaren gudanar da daular littattafan Musulunci a online da suka hada da Hadis Itafan da Usulul Fiqh da kuma Usulul Tafsir. Ya al'ummar musulmi, mu tashi tsaye wajen yaƙi da jahilci da kuma ƙara zurfafawa a cikin iliminmu na addini. A duk inda muke a faɗin duniya da wayoyin da ke hannunmu a sauƙaƙe, za mu kasance tare da Alfauzan Online Islamiyya ta hanyar yanar gizo. Za ku iya tuntuɓar makarantar Alfauzan Online Islamiyya domin sanin yadda tsare-tsaren su yake ta hanyar waɗannan lambobin kira da kuma na WhatsApp da kuke gani. Ko kuma ku ziyarce su a mazaunin makarantar a Malam Ba Islamiyya School, shiyar Birnin Yari da ke garin Jega a jihar Kebbi, ko kuma a harabar masallacin Juma'ar Malam Yunusa Malam Ba a dai cikin garin Jega ta jihar Kebbin, Nigeria.